Wannan saƙo ne zuwa ga ɗan daudin malamai, ma'ana Abdallah Gadon Ƙaya, da shi da Tijjani Buruntu. Abdallah Gadon Ƙaya, da ka sani ka tsaya a ma'ana mai wa'azin batsa, mai wa'azin TikTok, mai wa'azin mata. Da ka tsaya a wa'azinka da kake yi na batsanka da ka saba yi a TikTok, da ka saba yi a Facebook, da ya fi maka ainihin amfani bisa shigowa saboda ta'assubanci cikin maganan ilimin hadisi. Da ka tsaya a wa'azinka na batsa, Abdallah Gadon Ƙaya, da ya fi maka kwanciyar hankali. Amma tun da ka suke ka shigo wannan kadiya da kuma ta'assubanci da son zuciya da taron dangi wa mutum ɗaya, shine Maulana Professor Ibrahim Makari, daman ka saba yi mai ƙazafi, ka yi ƙazafi aka kai ka kotu, daga baya ka zo ka ƙaryata kanka da kanka. Wallahi tun da kuka shigo wannan harka ta ilimi, mai wa'azin batsa Abdallah Gadon Ƙaya, wallahi tallahi mu ɗin nan sai mun kaskantar da ku a wannan harka ta ilimi, sai mun nuna ma ainihin duniya wallahi ba ku san komai ba a karatu. Wallahi sai ɗalibanku sun guje ku. Wallahi wannan kadiyar kuka shigo ba ku da ilimi a kai. Wallahi al'azim kuka tsoma baki bayan Allah ya ce wala taqafu ma laysa laka bihi ilm. Abdallah Gadon Ƙaya mai wa'azin batsa, ka tabbata cewa za mu maka tumbur kuma za mu maka wanwar. Abin da yasa yanzu muka ɗan ɗaga ƙafa saboda ana cikin wata ne na azumi, wata ne da wa in imru'um maka wa ayyaraka bi amrin laysa fika fala tu'ayyirhu bi amrin huwa fihi wa da'u yakunu wa baluhu alaihi wa ajruhu laka wa la tasubbanna ahadan. Wata ne wanda idan mutum ya zage ka, ya aibata ka da al'amarin da baka yi, kai kar ka aibata shi da al'amarin da yake, ka ƙyale shi. Bala'insa zai kasance a gare shi, ladansa zai kasance a gare ka. Annabi ya ce wala tasubbanna ahadan, kar ka zage kowa. Amma tunda kun shigo fagen da mu mun san ba ku da ilimi akai, Allah ya ce wala taqafu ma laysa laka bihi ilm, duk abin da baka da ilimi kar ka sanya baki. Amma tunda Abdallah Gadon Kaya, dan daudin malamai, mai wa'azi na TikTok, mai wa'azin batsa, ka sako baki a wannan ɓangaren, to insha Allah Allah ya kai mu ayi sallah lafiya. Za mu dawo da kadiyan nan sabuwa, mu buɗe littattafai na malamai, mu buɗe maganganun malamai akan wannan kadiya ta kabarul ahadi da ainihin abin da ya shafi hadisi sahihi, hadisi hasani, hadisi kabarul ahadi, zanni subuti da qad'i subut. Za mu zo mu yi magana filla filla, mu tabbatar ma da duniya cewa wallahi tallahi katsalan nan kuka shigo abin da babu ruwanku. Lalle lalle muna shaida maka a dan daudin malamai wanda ake kiran shi Abdallah Gadon Kaya, da ka tsaya a wa'azin batsanka waɗanda ya hau maka alheri. Sai kai kuma Guruntu, wanda kai ba asalin ka fa Guruntu fa dan club ne. Da kanka kai bayani baka zai da cire dan kunna ba. Da dan kunna kake sawa kake tafiya club, kake zuwa wajen party, kake zuwa holewarka. To yanzu mutumin da yake harkan club, mutumin da yake harkan party, mutumin da bai daɗe da cire dan kunna a ainihin kunnen shi ba, ina zai zo ya shigo maganan ilimin hadisi? Wallahi al'azim kai ma Guruntu, wallahi ba dai ka bar gemu ana tunanin kaman ko kai malami ba ne, ka bar gemu kana yaudaran mutane da wannan gemun. Kai ma da ka tsaya kana ainihin wa'azinka na TikTok, wa'azinka da mata, an fahimta, da ya fi kwanciyar hankali. Wannan gemun naka da ka tara ba komai akan shi wallahi sai bauta da jahilci. Daman malamai suna cewa kam min lihiyatin atalat fi ziqinin wa laysa tahtaha illa al-badawatu wal jahli. Da yawa za a ga gemu an tara shi akan haɓa, babu komai a ƙarƙashin gemun sai wauta da jahilci. To wallahi al'azimu kai dai Tijjani Buruntu, wannan gemun naka babu komai a cikin shi illa wauta da jahilci. Amma tun da ka tsoma baki akan abin da ya shafi harkan ilimi, kan harkan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wallahi kai ma sai mun nuna wa almajiranka cewa lalle kai mubtadi'i ne, kai dan ƙararramin ɗalibi ne, kawai kun zo neman suna ne, kun zo neman followers ne, kun zo ne neman abin duniya ne, amma ba ilimin ba ne a tattare da ku. Kai da a Buruntu, Tijjani Buruntu, wanda duk wanda ya san ka a abin da ya shafi wa'azinka labarai ne fa, labarai ne ba irin na yan jarida, labarai ne ba irin yan TikTok. Wani content ne wanda dan TikTok ma zai iya tsarawa don ya samu followers. Baka jan aya, baka jan hadisi, babu wani zaure na ilimi fa da kake koyarwa, Tijjani Buruntu, babu wani zaure na ilimi. Amma tun da ka sake ka zo ka sanya baki akan abin da ya shafa harkan addini, harkan karatu, harkan a buɗe littafi a karanta, wallahi al'azimu sai mun tona maka asiri tun daga sama zuwa ƙasa. Saboda haka wallahi al'azimu ku jira mu. Azumi yasa wasu abubuwan ba za mu fito da su yanzu ba sai bayan sallah. Ayi sallah lafiya, za mu dawo da kadiyar baya. Kuna ta ƙoƙari saboda banafunci naku na Wahabiyawa ana kan wannan kadiyar, saboda kun ga mun muku tsirara, shine kuka ƙoƙari kuka turo wani ɗan ƙaramin kare domin ya zo ya kautar da mutane akan abin da ake tattaunawa, sai ya dawo yana magana akan takalmin Annabi Muhammadu. Dama wannan kun saba.
In kuka tsokano faɗa aka zo aka fi ƙarfin ku, daga baya sai ku nemi zillewa. Ana magana akan hadisul ahadi, zanni subuti da qat'i subuti, a nan da nan sai kuka turo ɗaya daga cikin karnukan ku ya zo ya turo wani abu dan a manta da waccan kariya. To bara mu manta da ita ba, sai mun dawo da ita ɗanya, bara yi azumi. Wallahi al'azimu, kai Tijjani Buruntu da kai da Abdallah Gadon Kaya mai wa'azin batsa dan daudin malamai, ina mai tabbatar maka da cewa za mu nuna ma duniya cewa wallahi jahilai ne ku, ba abin da kuka sani a addini. Eh, za mu nuna ma duniya haka. Allah ya kai mu bayan sallah, za mu dawo da kadiyar sabuwa, mu baje littattafan malamai. In kun isa ku zo ku baje, mun ba ku dama ne, mun san ba ku da karatu, ku je ku nemi karatun kamun lokacin da za mu zo mu baje wannan ilimi. Eh, kamun mu zo mu baje wannan hujjojin namu, ku je ku nemi karatu, ku kare. Ba wai da baki kawai ake kare ilimi ba. Ilimi, qala Allahu, qala Rasul, qala ulama, qala salafu, qala kalafu, wannan shine ilimi. Saboda haka wannan muna isan muku da sako ne, ku sani wannan abin ba za mu ƙyale ba, wallahi ba za mu ƙyale ba. Eh, lalle Allah ya kai mu bayan sallah, za ku sha mummunan raddi, za mu tabbatar mu da duniya jahilai ne, ba za ku iya buɗe baki ku ƙara magana in wata ƙarya ta ilimi ta taso ba. Eh, kai Malam Abdallah Gadon Kaya dan daudin malamai, ka tsaya a fannin ka na wa'azin ka na batsa da kake yi a TikTok, ya ishe ka. Kai kuma Tijjani Buruntu, ka tsaya a wa'azinka da kake yi na mata, ka tsaya a wa'azinka da kake yi na talent na TikTok, shi ma ya ishe ka. Amma abin da ya shafi harkar malamai, wallahi ku daina sako baki. Zancen waɗansu jahilai kuma da suke cewa ai Professor Ibrahim Makari ai luga ya karanta, saboda haka bai da hazzi a cikin abin da shafi fannin hadisi. In juwa dole ne sai ka je Masar ko ka je Madina zaka karanta ilimin hadisi? Professor Ibrahim Makari ya karanta ilimin hadisi a gaban malamin sa Maulana Sharif Saleh Al-Husaini, a gaban shi ya koyi ilimin hadisi. Kuma duniyar Afirka, duniyar musulunci ta tabbata cewa Maulana Professor Maulana Sheikh Ibrahim Sale shine shugaban malaman hadisi na Afirka gabaki ɗaya. To a gaban shi ya koyi ilimin hadisi, shi yasa ya gagare ku. Eh, bayan nan ba dole ba ne a ce wai sai ka je Azhar ko ka je Jami'ar Madina ko ka je Al-Khartoum, Jami'atul Islamiyya, ko ka je Jami'ar Sudan, sai ka je ɗaya daga cikin jami'o'in nan ka karanci wani ilimi zaka iya wannan ilimin ko zaka kware wannan ilimin. An ji Profesa Ibrahim Makari ya karanci luga ne a Masar da ya je Masar, amma a gaban malaminsa ya faɗa, ya ce a gaban malaminsa Maulana Sharif Ibrahim Sale a nan ya karatun ilimin hadisi, kuma ya zo ya fi ku sanin ilimin hadisin, shi sa kuke ta mai hassada. Saboda haka lallai ilalla mu ma da muke almajirai a cikin ɗariƙar Tijaniya, wallahi al'azim, wallahi al'azim, ba kan wallasa ba ne. Mu ma mun zo da a gaban malaman mu mun karanci ilimin hadisi daidai gwargwado, muna da hazzi, muna da idanu a cikin ilimin hadisi, kuma mun yi magana a cikin ilimin hadisi a baya, babu wani ɗaya daga cikin ku ya zo ya ce abin da muka faɗa ba daidai ba ne. Eh, domin duk abin da baka da ilimi baka iya magana akai. Ba gashi ba, da yawa daga cikin waɗanda ba su karanci ilimin hadisi ba, ai mun ga sun kama bakin su sun yi shiru tunda ba su karanci wannan ɓangaren ba. Amma duk wanda ya karanci ɓangare yana da abin cewa, ai ya fito ya faɗa. Saboda haka Allah ya kai mu bayan sallah, insha Allahu rabbi za ku gamu da raddi daga kowane ɓangare. Ni in sako nawa, sai dai Abul Fatai ya sako nashi, sai dai Nasiru Ado Musa ya sako nashi, haka za mu yi ta saka muku daga wannan ɓangaren zuwa wannan ɓangaren insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullah.